Idan masu sauraro ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Zara ta shigo ɗakin MD har ta same shi ɗaure da tawul a gaban madubi. Gaban ta ya ƙaraso a hankali, ya tsaya yana kallon fuskarta, ita ma shi take kallo, tana jin sabuwar soyayyarsa na shigarta. A hankali ta matsa ta shige jikinsa tare da zura hannuwanta bayansa, ta rungume sa a hankali tana kwantar da kanta akan ƙirjinsa tare da lamshe ido tana sauke ɓoyayyar ajiyar zuciya. Yanzu za mu ci gaba. Sai da ya jima shiru yana sauraron bugun zuciyarta da ke ɗaukan ƙirjinsa, da ke dukan ƙirjinsa, kafin ya ɗaga hannuwansa ya rungume ta a hankali tare da lumshe ido ya sauke numfashi. Sun ɗauki kusan mintuna 5 a haka shiru babu mai motsi, kafin a hankali ya ɗago ta daga jikinsa, ya ɗauke ta gaba ɗayanta ya nufi gadonsa da ita, yana kallon fuskarta da ta soke a cikin ƙirjinsa. Yana kwantar da ita kan gadon, ya yi mata rumfa da faɗaɗɗen ƙirjinsa, yana kai hannu kan zip ɗin gaban jallabiyarta. Bayan wasu lokuta har ya yi sabon wanka ya fito, ita a lokacin ma take ƙoƙarin saukowa daga kan gadon. Ta yi saurin faɗawa toilet ɗin nasa, duk da shi mutum ne da bai cika son wani na amfani da toilet ɗinsa ba, amma kasancewar yanzu ba su kaɗai ba ne ba, dole ba za ta iya fita a haka ba kamar da wani, sai take ganin kamar wani zai iya ganin ta. Wanka ta yi ta fito, a lokacin har ya shirya cikin farin filtex transparent ne da hula coffee brown, yana fesa wa jikinsa turare na Imperial Majesty. Kayan da ta maida bayan ta gama goge jikinta, ta shafa oil kaɗan tare da turarensa. Sai a lokacin fa ta tuno da abin da ya kawo ta. Ta kalle sa yana ƙoƙarin ɗaukar wayansa da ke kan bedside ɗin. Cikin taushin murya ta ce, "Am dama rigar ɗazu ta jikinka na ce ko za ka kawo na bayar a wanke, saboda na ga ta samu lalacewa." Bata ƙarasa ba, cak ya tsaya daga abin da ya yi niyyar yi. Hakan nan ya ji maganar tata kamar ta ciza ransa. Idan tunaninsa na aiki daidai, ya san mai wankin Zara ɗin namiji ne wanda kusan duka familin shi yake yi wa wasu da yawa daga cikinsu ma wanki. Tana nufin shi gardin za ta bawa jinin da yake jikin sirrin Amatu ga wani gardin ya wanke? Sake ɗan tamke fuska ya tare da juyowa a hankali kamar zai kalle ta, kuma sai ya fasa, ya juya ya ɗauka wayarsa ba tare da ya bata amsa ba, ya fara ƙoƙarin barin ɗakin. Saurin biyonsa ta yi tana cewa, "Na ce baka ji ba, rigarka ta yau da safe fa nake so ka bani, zan bawa wa." Kallonta ya ƙara ɗagowa ya yi mata wani kallo kawai ya sa ta matsawa baya kaɗan tana sauke kai, zuciyarta na bugawa da sauri. Kamar zai wuce bai yi magana ba, sai kuma ya tsaya ba tare da ya juyo ya kalle ta ba. Cikin sautinsa mai ɗaukar hankali ya ce, "Kar ki sake kawo maganar riga da abin da ya samu riga a gabana, okay?" Kallonsa ta yi tana son sake magana, amma ganin yanayinsa na babu wasa ko kuma sakin fuskarsa ne ya sa ta ɗaga masa kai tana cewa, "A dawo lafiya." Can ƙasan maƙoshinsa ya ce, "Thank you," tare da wucewa ya sauko ƙasa tare da ficewa zuwa ofis ɗinsa. Wannan kenan. Yinin ranar cikin farin ciki dukkaninsu suka yi sa, saboda musamman ma Andi da Modibo suka aiko aka je da Amatu gurinsu suka duba lafiyarta. Ƙari ma kuma Dr. Fatima da Dr. Khalil ya turo ita ta duba musu lafiyar tata, ta ƙara ba su tabbacin ai komai lafiya yake daga ita har cikin. Musamman ma Andi ya yi wa Amatu kyauta ta musamman wanda ta saka ƙara mata baƙin jini da kuma ƙiyayya a gurin su Ummi da Hajiya Maryam, wadda ta ga Salman ɗinta na wani rawar kai akan Amatu tun a gaban su Modiban ma ta buga tsalle ta ce, "Wallahi Salman, kar ka kuskura ka ce za ka mun kwashe-kwashen ɓacin rai, don ni ba ɗauka zan yi ba." Ganin ba su san akan me take magana ba ya sa kowa ya yi watsi da ita, sai shi uban gayyar da take magana a kansa ya fahimci abin da take nufi. Sai Anti Zara da Amatun da ke ta aika musu da kallon hadarin kaji, saboda yanzu daidai take da kowa kaf a cikin Zabira ɗin nan saboda Andi da ya tsaya mata. Ko da suka fito a hanyar su ta komawa, aiko suka haɗu da Nuratu. Tana ganin su ta hauya da maganganu irin marasa daɗin nan, har Amatu za ta tanka, kuma Anti Zara ta yi saurin riƙo hannunta ta za ta suka bar wurin. Suna ji tana cewa Zara ɗin wai munafuka, amma ba su kula ta ba, suka yi wucewar su.
Da yamma Salman da kansa ya zo ya maida ta asibiti, ta sake ganin Dr. Fatima. Suna baro asibitin kamar a mafarki, sai kawai ta gansu ƙofar gidansu yayi fakin ɗin mota. Da sauri ta juyo ta kalle sa, bakinta da fuskarta ɗauke da tsananin mamaki da kuma farin cikin da ya sa ta kasa magana. Sai kawai ta buɗe motar ta fito da gudu ta yi ciki. Da Iyami ta fara cin karo a tsaye tana kwashe shanya. Aiko cikin tsananin farin cikin ganin ta, ta rungume ta tana cewa, "Iyami, wallahi ban san haka ne yake warku ba sai yau da na ganna a ƙofar gidan nan. Ina kawu da Usi?" Kawu da ke fitowa daga cikin ɗaki yana jin ta, dama ya fito yana ganin yadda amatinsa ta koma, ai take ya washe baki yana cewa, "Maza ku zo mu shiga ɗaki, kada ido da baki su yi miki yawa, kin san gidan nan ba har da ƙarin 'yan bani na iya aka samu." Dariya ta yi tana sakin Iyami ta ce, "Yanzu na san ina gaban kawuna." Kallon da Iyami ta sake ita ma ɗin cikin jin daɗi da kuma farin cikin ganin yadda ta sauya, ta yi kyau kamar wata 'yar masu kuɗi, har wani ƙyallin haske ta fara yi. Ga ta nan ta yi kyau sosai, ga sutura alfarma a jikinta, sai annashuwa take yi. Ɗaki suka nufa suka zazzauna, nan aka buɗe sabuwar fira. Sai ga shi ma Usi ɗin da ke shirye-shiryen tafiya jibi ya shigo. Aifa nan aka ɗora fira da gafin kasau da Iyami ta yi a ranar da ya ji miyar naman rago da kuma ganda. Ainihin aka kawo musu suka hauci suna santi, musamman ma Salman, dan shi ma ya masa daɗi matuƙa. Suna nan sai ga kiran Dr. Khalil ya shigo wayar kawu. Ɗauka yayi suka gaisa cikin sakewa kamar ɗansa na cikinsa yake jin Khalil ɗin saboda shiga ransu da yayi. Iyami ce ma mai dai take ɗan jin nauyinsa da kuma surukantaka, saboda tuntuni fa sun san Amatu yake so, dan ya ma faɗa musu kuma sun yi na'am da hakan. Jira kawai suke yi ta dawo a sa ranar aure. Sabuwar hira suka ɗora da dakto ɗin a waya, su Amatu na faɗa masa abin da suke ci yana cewa, "Umma Iyami, idan na dawo ni ma shi zaki bani wanda ya fi nasu daɗi ma." Murmushi Iyamin ta yi cikin jin nauyinsa ta ce, "Khalilu, ai duk abin da kake so idan ka dawo insha Allah sai na maka su dukkaninsu." "Yauwa, na gode Umma Iyami." Kawu ke tambayar sa ya aikin da ya je yi, da fatan dai akwai nasara. Eh, ya ce masa yana karawa da alhamdulillah, insha Allah muna gamawa ma zan jiyo. To Allah ya dawo da ku lafiya. Amin. Ya ce ba su bar gidan ba sai kusan yamma sosai, wanda Anti Zara mata musu kira ya fa a irga. Ita ma sai da Iyami din ta haɗo mata bunkasau suka je mata da shi. Kamar kada su tafi, hakan nan ta fito suka tafi tana sake ɗaga wa 'yan gidan hannu. Kowa na sake jin kamar kada ta koma. Sai da suka biya Sahad ya yi mata siyayya sosai, har abin na bata mamaki ba, amma ganin yadda yake ɗaukar ta kamar 'yar uwarsa ya nuna baya son godiyarta da kuma mamakinta. Ita ma kawai sai ta ɗauke sa kamar Usi. Ainihin suka sake shiriri cewa sai magariba suka kamo hanyar gida. Suna tafe suna fira har ƙyaƙyata dariyarsu suke yi fa. Yana tuƙi da gudu gudunsa aikuwa ba su ankara ba wata mota ta yi aron hannu a guje, ita ma mai motar yake tahowa. Cikin wani irin razanannen firgici ya so kaucewa, amma ganin akwai express ta ɗaya gefen ne sai kawai yayi ɗaya gefen suka yi kan wata bishiya suka dake ta. Amatu da tuni ta saki ihun saddakarwa kan ta daki ƙofar motar. Tsananin tsoro da firgici ya sa ta sumewa a gurin. Cikin sauri ya juyo yana ƙoƙarin ɗago ta, yana kiran sunanta da ƙarfi cikin damuwa, saboda ya san suman tsorata ne kawai ta yi. Gashi babu wani abin da ma ya faru saboda bai wani daki bishiyan sosai ba. Ruwan da ya sha ya rage kafin al'amarin ya faru ne ya shafa mata. Sai ga ta saki nan nauyin ajiyar zuciya a ruɗe tana cewa, "Wallahi ba na son na mutu yanzu, sai na cika wa Dr. Khalil burinsa na aure na." Dariya magananta ta basa duk da dai ta daki zuciyarsa kuma cikin kulawa ya ce, "Ni ma ba na so ki mutu, sai na ga rabon wace ki a ƙarshe, sai na ga rabon wace ce ki a ƙarshe." Kallonsa ta jiyo tai cikin rashin fahimta, tana ƙoƙarin sake dawowa nutsuwarta. Murmushi yayi tare da tayar da motar yayi ribas suka bar wurin yana cewa, "Amatullah, ki dinga tuna sauran bayan Allah yayin da yi wa mijinki na da ba ɗaura addu'a ba." Sake ruɗa ta yayi, ta sake juyowa ga baki ɗaya tana kallonsa, sai dai ganin kamar reaction ɗinta na sake basa damar yadda da hasashensa, ko ma dai yarda da ma kawai dama basar da zancen ta yi kawai tana dariya. Tsoron da ta ji da kuma suman da ta yi tana cewa, "Don Allah Dr. Salman, kada Anti Zara ta sani, tana sani za ta fara ɗaga hankalinta ta faɗa wa doctor, bana so.
Kaga dan ta faɗa masa shi ma hankalinsa zai tashi. Sai a lokacin fa ya ɗan juyo ya kalle ta, zuciyarsa na wani sarawa, yana mai da hankalinsa akan titi. Cikin sautin nutsuwa ya ce, "Idan zuciyarki na tsananin kulawa da ƙaunar Khalil haka, me yasa za ta so MD Zabira?" Cak ta tsaya, gaban ta yi wani mummunar faɗuwa, amma saboda bata fahimci zancen nasa ba, sai ta saki wani yaƙen dole kawai, tana kasa juyowa ta kalle sa ma ta ce, "Me haɗina da wani rabin ran Anti Zara kuma? Ko gaisuwa fa ba ta haɗa ni da shi, ba ma ya cikin mutanen da nake ƙauna gaba ɗaya saboda halayensa na wulaƙanta antina."